A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muwa kowa fatan alkhairi. Nan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda jiya muka yi bayani a kan sirrin, wato bayanin tasrifi, muka ce insha Allah za mu yi bayani akan sariqul jini, kuma mu yi bayani akan ismullahi azim da jalabul tasrifi. To insha Allah gashi mun zo da bayanin sariqul jini, amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan, kafin mu shiga cikin bayanin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to muna maka barka da zuwa. Ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ga wa'inda ba su danna ba. Wanda kuma suka danna, to muna roƙon su su taimaka su yi liking, su yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. To insha Allah za mu shiga cikin bayanin. Abin da yasa muka ce za mu yi bayani akan sariqul jini, domin kowa ya fahimta, tasrifi daban, ismullahi azim daban, sariqul jini daban, jalabul ma tasrifi daban. To insha Allah ta'ala, abin da ake nufi da sariqul jini, 'yan uwa sun sani, ma'ana barawon aljani, wanda wasu suke amfani da shi wajen ya ɗauko musu kuɗi kamar yadda wasu ke yi, kuma suna samun biyan buƙata. Lallai sariqul jini wani lokaci ya fi tasrifi, domin shi ana iya sa shi aiki dukkan kowane kala. Ɗauko kuɗi ne daga wani waje, zinari ne za a ɗauko, dirham ne za a ɗauko, lallai aka samu sariƙul jini mai ƙarfi, lallai ba abin da bai iya ɗaukowa. Sannan kuma kamar yadda 'yan uwa suke tambaya, hadimai suna a ba su kuɗi, a ba su kuɗi, lallai ba kowanne hadimi ba ne sariƙul jini da zai iya wannan aiki, sai dai asalin su sariƙul jinin su ne suke iya yin wannan aiki, sakamakon kowa da irin aikin da yake. Mai nufin sariƙul jini? Eh, kana so ne a ɗauko maka kuɗi daga wani waje, ko a sato masu daga banki, ko a ɗauko ma ko daga ina ne suke ɗaukowa, Allah ne masani. Amma abin mamaki, suna iya ɗauko kuɗin da zai cika ɗaki ma, yan uwa sun riga da sun sani. To ta ina ne suke samun wa'innan kuɗi? Ta ina ne suke fitowa da su? Daga ina suke ɗauko su? Allah shi ne masani. Sakamakon wasu za a ce ga tasarifi an ba su, to gaskiya wasu ba tasarifi ba ne, sariƙul jini. Amma sariƙul jini lallai wasu suna da ƙarfi ɗauko abu duk daga inda yake, sakamakon wannan shine aikinsu. To yan uwa, ga masu son yin aikin sariƙul jini, lallai su kasance cikin dakakken zuciya, sannan kuma inda za su yi aiki ya kasance sun cika ƙa'idodin aiki, sakamakon kuma su yi salful ammar kafin su fara aikin. Sannan kuma kada su yi kwankwanto wajen yin aiki, domin kiran sariƙul jini, ka san shi ba musulmi ba ne, ko da za ka kira shi zai zo maka a tsoratarwa, sakamakon kowane sirri ya bambanta. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, gaskiya sirrukan da muke amfani da su a yanzu ba irin na manya-manyan malamai ba. Wallahi ana kiransu kuma suna zuwa, amma ba tare da biyayya ba. Amma wasu kuma in ka san kanka kana da tsarin ka, to kaga za su zo maka da biyayya. To insha Allahu wannan shine takaitaccen bayani akan yadda sariƙul jinni yake, shine ma'ana ɓarawon aljini. Kuma wasu da su yi tasarifi gara sun yi sariƙul jinni, domin shi sariƙul jinni an faye dacewa. Sakamakon shi tasarifi abu ne wanda a haɗa wanga da wanga domin ya ba da wanga. Amma shi kuma sariƙul jinni, har ma in zaka samu sariƙul jinni, sirrin shi wanda zaka gan shi da idanunka, ku yi magana da shi, ka faɗi adadin abun da kake so ya zo ma da shi. To shine gaskiya ga masu son yin tasarifi, tunda kowa da irin nashi. To amma sariƙul jini gaskiya, kamar yadda wasu ke nunawa, gaskiya an fi dacewa. Sakamakon shi sariƙul jini ba wai sarrafa masu zai yi ba, sato ma ne zai yi, shi yasa aka fi dacewa. To insha Allah wannan kun ji yadda abun yake. Ba wai a ce tasarifi, sariƙul jini duk daban ba ne, a'a, daban-daban suke. Kuma insha Allah ta'ala ku saurari mu, za ku ji yadda bayanin kuma shi ismullahi al-azim yake. Me yasa ko da sariƙul jini ya kamata a yi salfal ammar domin a kori ammar? Ko da ka kira shi, in dai ammar suna wajen, ba za su bari ya zo ba, ba ma za su barin aikin yayi ba, balle ya zo. To abin da ake cutar yan uwa kenan, rashin sanin salfal ammar da rashin sanin kayan aiki. Domin wani turare in an ce ka je ka siye shi, to wallahi ko da ka biɗe shi Najeriya ba ma na ƙwarai. A asali wasu asalin masu kuɗi masu irin wannan harka suna barin Najeriya ne su je wata ƙasa. In made in India ne turare, to suna zuwa har India su sau, domin can ne asalin inda abin ƙwarai ɗin yake. Domin kaga in ka je can ko can sai ka yi taka tsantsan kafin ka sau.
Domin ka sau fa wanda aka ce ka sau, ka sau wanda ba shi ba ne, ko baka sau mai kyau ba, gaskiya ba lallai ba ne ka dace. To yan uwa, wannan shine takaitaccen bayani akan yadda sariƙul jinni yake. Sannan kuma dukkanin wanda yake so yi irin wannan aiki, to ya kasance ya shirya ma kanshi, domin har wa yau har gobe ina gaya muku, ba a samun abu ga banza. Dole sai an sa dauriya, juriya da jarumta, sannan a sa hankali domin a nemi abu. To a nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Yan uwa, kada a manta da subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su ya share nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Insha Allahu ku kasance tare da mu, za mu zo muku da bayani kuma da bayani na Ismullahi Azim insha Allahu ta'ala. Ku dai ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa. Insha Allahu, kamar yadda muka yi alƙawari, za mu kama kawo muku sirrika iri-iri da kala-kala insha Allahu ta'ala. Muna nan dai muna shirye-shirye, ga gidan ma Allah ya ƙara sa an samu mutane. Insha Allahu za mu cika muku alƙawali kama yadda muka ɗauka da izinin Allah. Sannan kuma insha Allahu ta'ala, wannan sirrika in muka zo muka gama bayanin su, muka faɗi yadda suke, insha Allahu za mu kawo cikakkun bayanai akan sirrukan kuma da yadda ake yin su da sirrukan kuma insha Allahu, da kuma hanyoyin da mutum ya kamata ya bi domin ya dace da izinin Allah. Ku dai ku kasance tare da mu, kuna ba mu ƙwarin gwiwa wajen danna alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba. Wanda kuma suka danna ko suka kalli bidiyo, to muna roƙon su da su taimaka su danna liking, su yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwan almajirai domin su ma su amfana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.